Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin mu na yinin ka a Ramadan, nake muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasin da ya gabata mun ji cewa ya kamata mutum ya ba ƙur'ani wato kaso mafi girma na karatu a cikin watan Ramadan, ya ba ƙur'ani lokaci wanda zai karanta shi ya zama shine mafi yawan lokutan shi, domin wata ne na ƙur'ani, wata ne da aka saukar da ƙur'ani. Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata na gari suke yi idan Ramadan ya zo, sukan aje komai su fuskanci karatun littafin Allah alƙur'ani, wanda muka ce lokuta mafi dacewa bayan asuba da bayan salloli da kuma da rana lokacin da ka fita wajen aiki ko ofis ɗinka ko wajen kasuwancinka, da kuma wato kafin a sha ruwa, da kafin wato bayan magrib kafin tarawihi, da kuma da dare kafin ka kwanta bayan ka gama tarawihi idan ka samu ka karanta wani abu, sai kuma cikin dare idan ka tashi. Wannan su ne abun da lokutan da muke gani cewa ya fi cancanta mutum ya ba da su wajen littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka riga ka sanya adadin sauka wanda za ka yi. Abin da ya sa muke ta magana akan cewa mutum ya shirya, domin galibi idan mutum ya shiga Ramadan kafin bayan ya shiga da kwana ɗaya kwana biyu bai yi tsari ba, to za ka ga Ramadan ɗin ya tafi kafin ya tafi ba tare da ya ci gajiyan shi ba. Amma kafin Ramadan da kwana biyu ya tsara adadin saukar da zai yi, ya tsara adadin karatun Alƙur'ani da zai yi, to da kuma lokutan da zai yi amfani da su, to bi idinillahi Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi. Abu na biyu shine salloli. A cikin yinin ka na Ramadan ka samu kanka alwashin cewa sallar farilla ba za ta taɓa wuce ka ba a cikin watan Ramadan, tun daga asuba har isha'i. Wayannan salloli masu daraja masu kima, sallar asuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallaci sallar asuba a cikin jam'i yana cikin kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutane ka shaidi cewa kada wanda ya taba wanda Allah ya ba kariya a wannan yini. Sallar asuba lokaci ne da mala'iku suke canjin wato lokaci tsakaninsu, waɗanda suka kwana a lokacin za su tafi, waɗanda za su kama aikin safe a lokacin za su zo. Da lokacin sallar asuba da lokacin sallar asar suna ɗaga sunayen bayi waɗanda suka samu suna cikin sallar su ce ya Allah mun tafi mun isko suna sallah, kuma mun dawo mun same su suna sallah, wa haka ba. Su don haka sallar asuba kada ta wuce ka, sallar azahar, sallar la'asar, wadda manzo sallallahu ya ce duk wanda ta wuce shi a cikin jam'i kamar ya tafi, wato ya yi hasara, ya koma gida isko da dukiyar shi da iyalin shi da kowa an kashe ba komai. To girman hasaran da yake ne idan sallar la'asar ta wuce shi a cikin jam'i. Sallar magriba, sallar isha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar isha cikin jam'i kamar ya yi tsayuwan rabin dare, ladar da za a bashi kenan ko da bacci yayi kuwa. Duk kuma sallar asuba wanda ya tsayuwan ya same ta a cikin jam'i kamar ya yi qiyamul laili kamilan. Su wa'innan salloli masu daraja, masu alfarma, masu alkhairi, in ka samu ba maganan jam'i ba, takbiratul ihram kada ka yi ta wuce ka. Yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da kanka. Malaman tarbiyya suna cewa abin da mutum ya koya ya dage ya yi shi a cikin kwana 23, to da wahala ne ya iya barin shi sai idan da gangan shi ya sakaci. So kenan makaranta ce wadda cikin kwana 30 ɗin nan za mu iya koya wa kanmu, za mu iya wato iya tarbiyyantar da kanmu akan abubuwan da muka ɗora kanmu akan shi. Don haka sallan farilla musamman wato takbiratul ihram ka halarce ta. Idan takbiratul ihram ta wuce ka, kada ka yadda Fatiha ta wuce ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda cewa amin din shi ta yi dace da lokacin da amin din mala'iku a kowace sallah, to ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Don haka an gafarta mashi abin da ya gabata. Ramadan lokaci ne zaka koya wa kanka riskar takbiratul ihram da kuma Riskan cewa amin na Fatiha na liman. So wa'annan salloli na farilla su ne mafi cancantan abin da za ka yi ƙoƙari domin Allah subhanahu ta'ala. Ba abin da ya fi so irin ka kiyaye abin da ya wajabta maka fiye da ka shagaltu da wasu nafilfili. Nafila sunanta nafila, ma'ana abu ne zai zo bayan an tsaye da farilla. Kada ka je ka tsayuwar dare, ka kwana kana tahajjud, amma kuma ka kasa samun sallah asuba. Duk wannan tahajjud din taka ba ta yi ko da takbiratul ihram ta sallah asuba lada ba. So don haka lada na farko, abin da kake buƙata ka samu kusanci zuwa ga Allah, shine ka kusance shi da abin da ya wajabta maka, ka saukar da wajibin da ke kanka na sallar farillai. Abin da zai taimaka maka wajen riskan takbiratul ihram da kuma karatun Fatiha da samun sallah cikin jam'i shine ka gwama su da salloli nawafil na rawatib. Idan dai ka san cewa kafin asuba sai ka yi raka'a biyu wa'inda khairu min ad-dunya wa ma fiha, manzo Allah ya ce sun fi duniya alkhairi da abin da ke cikin ta, to kaga zaka samu automatically zaka samu sallar asuba. Idan ka san cewa manzo sallallahu ya ce raka'a huɗu yake kafin azhar, kuma ya alƙawarin cewa wanda ya riƙe wa'annan nafilfili guda 12, biyu kafin asuba, huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha'i, zai samu gida aljanna. To kaga ba ka yi sakaci ba, za ka iya gina wa kanka gida a cikin aljanna a tsawon Ramadan da kake yi, saboda kiyaye nawafil na rawatib, kuma ka saba wa kanka da cewa za ka jure a kansu. Don haka huɗu kafin azhar kenan za ka zo masallaci kafin lokaci, kaga definitely za ka samu takbiratul ihram, za ka samu karatun Fatiha. Haka bayan sallah azhar ka yi raka'a biyu, bayan magriba ka yi raka'a biyu, bayan isha'i kuma ka yi raka'a biyu. Wannan shine ka kiyaye sallolin farilla, ka kiyaye nafilfili. Cikin nafila mai muhimmanci da ya kamata mutum ya yi bayan ya tashi, idan ka yi baccin rana ne ko ka je shago ko ka je ofis, shine kada ka manta da sallar duha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana cewa ɗan adam yana wayuwar gari, dukkan kowace gaba cikin gaban da ke da shi 360 suna buƙatar kai sadaka a kansu. Kenan kana buƙatar kai sadaka har guda 360. Sadakan nan ko kai tasbihi sadaka ne, yin murmushi ga ɗan uwanka sadaka ne, ka ga wani na so ka taimaka mashi, ka ɗauki kaya ka ɗora mashi a dabbar shi ko a motar shi ko ka tura mashi motar shi, duk wannan nau'i ne na sadaka. To ana so ka yi har guda 360. Ka iya? Na iya? Abu ne mai kama wahala, amma manzo sai ya ce wa yujzu an hadha raka'atayn min ad-duha. Raka'o'i biyu na sallar duha duk sun isa su ɗauke nauyin wannan sadakokin da ake buƙatan gabanka su yi a cikin yininka. Su don haka raka'atul duha, manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa sallan masu komawa ga Allah. Lokaci ne na gafara, kowa ya shiga ya fara kasuwanci, kai ka tuna da Allah ka koma ka je ka yi raka'a biyu ko raka'a huɗu. Wannan ibada ce mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa masu koma zuwa ga Allah da tuba su suke yin ta. Daga cikin tana, kana iya raka'a biyu, kana iya raka'a huɗu, kana iya raka'a shida, kana iya raka'a takwas. Malamai suna cewa ƙarancin ta raka'a biyu, mafi yawan ta shine raka'a takwas. Duka sallar duha ce, ana yin ta tun daga lokacin da rana ta fito har lokacin da rana ta kusa zawali da kila minti 30, sai a dakata, domin ba a so idan rana tana tsakiya a yi nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. So don haka wannan sallar duha da wa'annan nafilfili da za ka yi a yini za su taimaka maka su kara maka nishaɗi da kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, da jin cewa kana gabatar da bauta wadda za ta kai ka, wato za ta ƙara maka kusanci da ɗaukaka da daraja wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma za ta inganta watanka na Ramadan. Wanda ya shagaltu da wannan, ban tsammanin giba da ƙarya da cece kuce da jayayya tana da lokaci a cikin yinin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana azumi to kada ya faɗi batsa, kada ya zagi, bal idan wani ya zo ma yana so su yi rikici su yi faɗa, sai ce inni sa'imun, inni sa'imun, azumi nake, azumi nake. Kenan kiyaye harshenka a cikin watan Ramadan. Dama kana ta karatun Qur'ani, ka yi tsarin Qur'ani, ga kuma na filfili da sallolin farilla duk ka kiyaye a cikin Ramadan. Ban tsammanin cewa ƙarya da giba da annamimanci da jayayya za su samu wuri a cikin lokacinka. Ka kiyaye wa'innan nafilfili na rana, ka yi karatun Alƙur'ani, To a cikin abubuwa masu muhimmanci za ka yi a wannan yini naka shine yin azkar. Kada harshenka ya gushe da ambaton Allah subhanahu ta'ala. Ambaton Allah subhanahu ta'ala ta hanyar me? Azkarus sabahi wal masa. Akwai zikirin safe da na yamma, wanda addu'o'i ne da suke ƙara maka kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, suke nuna maka jingina da mai da al'amuranka da neman kariya daga Allah subhanahu ta'ala ga dukkan sharrin da zai iya samun ka a yini. So wa'annan azkar suna nan a cikin littafin Hisnul Muslim. Akwai har wanda yake na Turanci, akwai na Hausa da za ka karanta, akwai ma mai transliteration da za ka iya karanta ka koya domin ka riƙe zikirin safe da zikirin yamma. Daga cikin zikirin safe akwai abin da manzo sun ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi so 100 da safe, a da yamma Allah ya gafarta mashi zunuban shi ko da ko ya gudu a wajen yaƙi ne. Akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa duk wanda ya ce 100 la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir so 100 a yini, to ba wanda zai zo da irin abin da ya zo, kuma sannan zai ya samu ladan kamar ya yanta baiwa ta cikin 'ya'yan Annabi Ismail har guda 10, sannan ba wanda zai samu lada irin shi, za a rubuta mashi lada 100 a share mashi zunubi 100, kuma ranar kiyama ba wanda zai zo da irin abin da ya zo da shi. Akwai irin subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ita ce fiyayyen magana, kalmomi biyu da Allah subhanahu ta'ala yake so, da Allah kuma wato Allah subhanahu ta'ala yake son su kuma suna ƙara nauye mizani, shine subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kana iya yin 100, kana iya yin har 1000. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda za ka iya yi ka samu lada mai girma, duk kai a ɗaya Allah zai baka 10. Me ya salatin Allah subhanahu ta'ala gare ka shine ya ambace ka a can cikin farfajiya da fadar shi Allah subhanahu ta'ala cikin mala'iku ya ambace ka da kai da alkhairi. Idan kai salati ga manzon sallam ɗaya a yi maka 10. Yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istighfari, ambaton Allah ta hanyar istighfari, neman gafara, ha? Astaghfirullah la ilaha illa huwa al-qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah subhanaka allahumma, astaghfirullah wa atubu ilayh. Duk lafazin da ka ɗauka ka yawaita istighfari, ƙarin arziki, gafara daga Allah, saukar da alkhairai, fitar daga cikin damuwa, duka ai musulmi yayi alƙawari wanda ya yawaita istighfari zai samu. So kenan kana da abubuwa ko ka gaji da karatun Qur'ani ko kai da zaka ta yi istighfari. Idan kana iya su da safe ka yi wannan 100, 200, 500, abin da zaka iya yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya adadin abin da zaka iya yi, da yamma ma haka. Sannan idan ka gaji a cikin yininka, kada ka yadda idan baka samu ka karanta Qur'ani ba, ko ka aje saboda wani abu, ko kana jiran wani abu, kana jiran layi ya kawo gare ka, kana jiran a buɗe danja a lokacin da kake tafiya, shi ma duk zaka yawaita wa'annan azkar. Kenan yininka kamil daga karatun Qur'ani sai na filfili, sallolin farilla afwan, sai na filfili, sai azkar, shine abin da zaka cika a wannan yini na Ramadan. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya sa mu cikin wanda za mu isa a zuwa wannan wata, ya kai mu zuwa ga wannan wata na Ramadan, sannan kuma ya datar da mu da alkhairan da ke ciki da cin gajiyansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.